Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da Malam Yahaya Makaho a cikin ofis ɗinsa yanzu haka. A 'yan ƙasata, ina muku kyakkyawan fatan alkhairi da samun nasarar shigowa cikin wannan sabuwar shekara. Da fatan Allah ya sa mun shigo cikin shekarar nan a sa'a. Alkhairan da ke ciki kuma Allah ya tabbatar mana da su. Allah ya ƙara albarka a ƙasarmu da mu duka da 'ya'yanmu da kuma iyayenmu da dukkan wanda yake rayuwa a doron ƙasa. Wa'inda Allah bai nuna masu damar ganin wannan shekara ba, Allah ya gafarta masu, ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsu da mu duka da muke kan hanya insha Allah. Ina son yi amfani da wannan dama in baiwa 'yan ƙasa ta shawara, musamman matasa maza da mata. Kasancewar wata shekara ce da take cikin kakar siyasa. Siyasa kuma wani lokaci ne da idan ya zo ana amfani da shi wajen ganin an yi 'yan siyasa suna amfani da shi wajen ganin sun cimma burinsu ko buƙatunsu. Wannan dalilin kuma ya sa suke jawo matasa a jika su kuma ba su dama ko kuma su ingiza su su je su aikata duk wani abu, ko ya dace ko bai dace ba, su dai burinsu su samu nasara akan abubuwan da suka sa gaba. Don haka matasa, mu kiyaye kuma mu kula, mu sani da ranka da lafiyarka ne ake yi da kai, daga zaran babu kai mantawa ma ake da shafinka. An san cewar mutuwa tana kan kowa, amma ka yi fatan ka yi mu yi fatan mu ma juna fatan yin kyakkyawan ƙarshe kuma ta hanya mai kyau, ba ta hanyar da muka sa mugun nufi a cikin zukatanmu ba. Duk lokacin da 'yan siyasan nan za su yi amfani da matasa, wani abun da ke bani mamaki ko ɗaure man kai shine daidai da 'yan uwansu na jini ba sa sawa, suna ɗebo matasa ne na can waɗanda ba su da alaƙa da su, su sa su a gaba wajen ganin sun taimake su don samun kowace irin nasara a tattare da su, wanda kuma hakan yana kai ga a rasa rayuka ko kuma a rasa wani sashi na jiki. Kamar ni yanzu Malam Yahaya Makaho, a halin da nake ciki da bana gani, na san ɗanɗanon illar rashin gani, ba zan yi sha'awar wani mutum ya makance ta sanadiyyar siyasa ko kuma cika burin wani mutum don kwaɗayin abin duniya ba. Haka wanda baya da ƙafa, na tabbatar in yana da kyakkyawar zuciya ba zai yi sha'awar wani mutum ya zama mara ƙafa kamar shi ba. Haka kuma mutumin da baya da hannu. Don dukkanmu mun san cewar wa'innan wasu matsaloli ne da suke tauye ɗan adam akan duk wani abu da yake ƙoƙarin yi na kare mutuncin kansa ko kuma kare mutuncin ƙasarsa. Idan ɗaya daga cikinsu ya same ka, duk irin ƙoƙarinka da jarumtarka akwai inda za ka gaza, dole sai ka nemi taimako. To muna gode ma Allah da ya sa mana haƙuri da dangana, ya kuma sa mana tunani da hangen duk waɗannan matsalolin da wasu lokuta za mu iya cewa dole sai mun nemi taimakon wani ko alfarmar wani. Allah bai hana mutanen da za mu nemi alfarman ba kuma su yi mana a cikin kyakkyawan yanayi tare da fahimta mai kyau. Wannan shine kirana. Sannan kuma ina so in yi ma 'yan ƙasata, musamman masoyana na kowace nahiya, albishir da kamar yadda na saba kowace shekara ina ƙoƙarin fitar masa da sabon album don nishaɗantar da su ko kuma faɗakarwa. Kuma a kowace shekara ina fitar da album na bidiyo ɗauke da waƙoƙi guda biyar. Sai dai 2018 na fitar da album ɗina na bidiyo mai ɗauke da waƙoƙi shida, wanda shine album ɗin Amana, wanda a yanzu haka yake kasuwa kamar garin Kano a ƙofar Wambai a Hikima Multimedia, a garin Kaduna a tashar mota garejin Kawo, ofis ɗin shagon Baban Zainab, a cikin gari kuma a layin gidan Sarkin Bauchi, a Central Market na Kaduna, shagon MJB Record ko kuma Abdullahi DJ. Album ɗin Amana ya kasance da waƙoƙi shida ne saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine ƙa'ida ta ne in fitar da album waƙoƙi biyar na kallo. Amma wannan karan sai ya zama waƙoƙi biyar ɗin sun cika, kuma ina so in sa waƙar wani mutum ubangidana kuma mai tsananin ƙaunata da soyayya. Amma kuma ya riga ya cika, ba kuma na so ya saɓa a wannan shekarar, don haka sai na sa waƙar ta zama ta shida.
Kamar yadda album ɗin Haka Allah Ya So, duk wanda ya mallake shi ya kalle shi daga farko har ƙarshe, inda na bidiyo ne, zai ga akwai waƙar wani shaƙiƙin masoyi nawa, Alhaji Nasir Dano, kamar yadda wannan Amana na sa waƙar Dr. Hakim Baba Ahmad. Waƙa ta farko a album ɗin Amana ita ce waƙar Amana da take ba da labarin hanyoyin da arziki yake iya samun bawa in Allah ya amince masa. Waƙa ta biyu ita ce waƙar Zamani, wadda take bayyana irin zamantakewa da iyayenmu da kakanninmu suka yi da junansu a baya, ta amana da soyayyar juna da yarda, ta inda za ka tashi ka je gari ba ka san kowa ba, amma ka ci ka sha hankalinka kwance, ba wanda ke jin tsoronka kuma babu wanda kake jin tsoro. A yi mu'amala da kai kamar ɗan gida. Idan da tafiya za ta kama ka ka tafi ka bar 'ya'yanka, maƙwabcinka zai kula da 'ya'yanka tamkar shi ya haife su, wanda duka irin wannan rayuwar yanzu babu ita. Kana iya aje abinka kan titi, dukiyarka, ka tafi Abuja daga Kaduna, ka dawo ka samu dukiyarka a gefen titi, babu wanda ya taɓa ta. Kana iya barin yaronka a cikin daji ko ka ɓata cikin daji kwanaki da kwanaki kana tafiya don ka gano hanyar gidanka, amma baka gano ba har sai Allah lokacin da Allah ya baka iko ko kuma ya taimake ka ka gane hanya. Ba wanda zai taɓa ka, ba ka jin tsoron komai, sai dai ma in za ka ji tsoro, ka ji tsoron namun daji, wanda duk irin wannan zamani da muke ciki kuma ba haka ba ne. Waƙa ta gaba ita ce waƙar Mutuwa. Kaɗan daga cikin labarin waƙar Mutuwa, kamar yadda muka sani ne, mutuwa ita ce abar da ke yanke ƙauna kowace iriya ce, kuma a duk lokacin da Allah ya ga dama idan ta zo, babu ruwanta da mulkinka, ba ruwanta da arzikinka, ba ruwanta da izgilinka, ba ruwanta da takamarka, ba ruwanta da rawaninka, ba ruwanta da isarka. Duk abin da kake takama da shi, idan ta zo ita ba a kokowa, ba ta kokowa da kai wajen ganin ka ƙwaci kanka, ba ta guje-guje da kai wajen ganin ta bi ka da ƙarfin tsiya. Duk inda kake za ta zo ta tafi da kai silently, ba tare da wasu buge-buge ko kuma hargowa ko tsalle-tsalle wurin ka ga ka guje mata, ita kuma tana neman ta mamaye ka ta kama ka. Ba ruwanta da jami'an tsaro, ba ruwanta da iliminka, duk abin da kake takama da shi babu ruwanta. In ta zo za ta wuce da kai kai tsaye, kuma lokacin da Allah ya amince. Wannan shine waƙar Mutuwa. Waƙar Ban San Ka Ba, saƙon da ke cikinta shine wani mutum ne aka haife shi da lafiyarsa da komai, amma kasancewar zamantakewa sai ya sa tun suna yara, tun suna goye, an saba ana haɗa su su ci abinci, in an masu wanka a aje su guri ɗaya. Sai suka samu da wata yarinya, ita mace ce shi namiji, suna ta mu'amalar su yau da gobe. Ana nan sun shiga nursery sun gama, sun shiga primary sun gama, duk makaranta da ake sa su komai nasu iri ɗaya. Lokacin da za su shiga secondary kuma sai ya samu matsalar rashin ido. Saboda sabo da suka yi, sai ya kasa cire wannan yarinyar a ransa, ya ci gaba da damuwa da damuwarta. Amma kuma ita ma daga ƙarshe sai ya zama 'yan uwa da ƙawaye da abokan arziki sun sa ta gaba har sai da suka yi ƙoƙarin kankare ta a cikin zuciya. Wannan maganganun da nake faɗa ga ma'abota bin channel ɗina na YouTube, wato Malam Yahaya Makaho, da kuma waƙoƙinmu ta hanyar siya a kasuwa, sun san duk maganar da nake. In ma baka sani ba, kana iya shiga ɗaya bayan ɗaya za ka gan su. Duk waƙar da na yi magana a kanta tana kan channel ɗina na YouTube. Duk abin da na faɗa yana nan, kuma a shirye nake in akwai abin da masoyina ko mai so na, mace ko namiji, suka ga ya kamata su faɗa min a matsayin gyara, a shirye nake in amsa, kuma zan yi gyaran da duk suka bani insha Allahu. Sannan kuma album ɗina na 2018 da ya wuce, waƙoƙi 2007, waƙoƙi biyar. Akwai waƙa ta da na yi yadda na gudanar da aikin umara lokacin da na je, ita ce Ziyarar Maka. Akwai waƙa ta ido, wanda ya rasa ido matsalar da yake fuskanta. Akwai waƙar bara wadda ta ba da labarin a matsayina na mutumin da ya ɗanɗana sana'ar bara. Akwai kuma waƙar Ɗan Baran ɗin Zazzau wadda ita ma na sa ta kamar yadda na saba sa irin wa'incan waƙoƙin. Kuma ko ke yau ko kai kai abin da nake ganin ya kamata in yaba maka ko in yaba miki, to zan iya yin waƙa a kanki ko a kanka don saƙon da nake so in isar ya isa, kuma in faɗa ma duniya Dalilai na da ya sa na maka waƙa, ba kuma ina yi kawai saboda ko ka ban kuɗi ba ko don ka yi ƙulla wata kyakkyawar alaƙa da ni, a'a, sai dan kawai ina da dalilan da ya sa suka yi waƙar wanda ba kuɗi ba ne ba su. Wannan ina tare da dukkan masoyana maza da mata, kuma Malam Yahaya Makaho ina godiya da irin soyayya da ƙauna da amincin da ake nuna min, kuma ina tare da ku a kowane lokaci. Sannan kuma bari in gode ma masoyanmu da suke Kaduna, Plateau, Jos, Bauchi, Gombe, Adamawa, Yobe, Maiduguri, Taraba, Kano, Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kogi State, Nasarawa, Jigawa da Niger State da dukka sauran jihohi, Lagos, Oyo, Akwa Ibom, Anambra, Benue, Kwara State, duka muna sane da irin soyayya da ƙauna da ake nuna mana. Sannan kuma ƙasashe da muke da maƙwabtaka da su da waɗanda ba ma maƙwabtaka na Afirka da kuma na ƙasashen Turawa da na Larabawa. Ka ga kamar Sudan, muna da masoya sosai, mun kuma san irin yadda ake ƙoƙari wajen bibiyar al'amuranmu. Kamar Ireland akwai wani Muhammad Din Abubakar, muna matuƙar godiya da soyayya da ake nuna mana kowace rana kuma kowane lokaci ana tare da mu. Akwai Germany, akwai America, akwai Gabon, akwai Kamaru, akwai Niger, akwai Saudi Arabia. Saudiya muna da masoya na gaske da gaske. Don haka muna tare da ku kuma muna jin daɗin soyayya da ake nuna ma abubuwan da muke yi. Wanda kowane lokaci muka ɗora sababbin abubuwa mun sani ana bibiya kuma ana nuna jin daɗi. Kuma duk kamar yadda na faɗa, duk wanda ke tunanin yana da shawara da zai ban, yana iya kirana daga kowace ƙasa yake. Zan kuma iya amsa masa duk irin tambayar da ya zo da ita. Idan shawara ce, mu yi magana da shi. Idan kuma ƙarfafa gwiwa ne, a shirye nake kuma zan ji daɗin hakan ma insha Allah.